Ba yanzu ne ba aka fara faɗar cewa 'yan Arewa su ne matsalar Arewa, amma dai yanzu na fara jin cewa almajirai wasu daga cikinsu su ne suke rikiɗa su zama 'yan ta'adda. Babban magana. Kamar yadda Dokin Ƙarfe suka kawo wannan labari, da dama daga cikin 'yan ta'adda almajirai ne. Ku gaggauta rusa tsarin almajiranci domin ƙasa ta zauna lafiya, in ji gwamnan jihar Nasarawa. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya buƙaci Majalisar Dokokin Najeriya ta haramta tsarin almajiranci gaba ɗaya. A cewarsa, tsarin na ƙara yawan yara da ba sa zuwa makaranta tare da taimakawa wajen tabbatar da matsalar tsaro a cikin arewacin Najeriya. Gwamnan Sule ya bayyana hakan ne a wani taron inganta ci gaban jerin ɗan adam a arewacin Najeriya da aka gudanar a cikin jihar Abuja. Najeriya na kimanin yara miliyan 18.3 da ba sa zuwa makaranta. Tsarin almajirai ne daga cikin manyan abubuwan da ke haddasa wannan matsala a Arewa, in ji shi. Gwamnan ya kuma zargin cewa da dama daga cikin matasan da aka ɗauka aikin ta'addanci da fashi sun fito ne daga tsarin almajiranci, inda ya ce tun a shekara ta 2000 a jihohin Nasarawa da Kaduna sun ɗauki matakin maida almajirai zuwa jihohinsu. Sule ya ba shawarar cewa a soke tsarin almajiranci tare da maye gurbinsa da tilasta ilimin boko da koyar da sana'o'i, sannan ya buƙaci shugabannin Arewa su mayar da shawarwarin taron zuwa dokoki domin rage talauci da inganta tsaro. Shin kuna tare da maganar Abdullahi Sule, gwamnan jihar Nasarawa, game da abin da ya fito ya bayyana game da ta'addancin da ake yi? A kalaman shi na nuna cewa wasu daga cikin almajirai su ne suke rikiɗa sannan kuma a ɗauke su a matsayin 'yan ta'adda. Za mu iya bayyana cewa almajiranci a yanzu ba irin na da ba ne ba, sannan kuma tsarin nashi da ake a yanzu ba irin na da ba ne ba. A wani fannin yana da gaskiya, sannan kuma a wani fannin ba shi da gaskiya. Ilimin addini ake zuwa almajiranci, amma sai dai yanayin yadda ake turo ƙananan yara da kuma yanayin yadda yaran suke zuwa a wulaƙance, sun ga rayuwa a wulaƙance, tamkar ba su da iyayen da suka haife su, ko kuma dai tamkar ba su da wani amfani. Wannan tsarin bai ba, kwata-kwata bai ba. Ya kamata a canza wannan tsarin tuntuni tsawon shekaru. Me yasa boarding ta kasance ilimin boko ake a cikinta, amma kuma gwamnati na iya kula da boko duk yawan mutanen da ke cikin wannan boko? Amma me yasa tsarin almajiranci ba zai koma kamar karatun boko ba? Gwamnati na da sa hannu a ciki, sannan kuma inda ake karatun yana kewaye, sannan kuma ana kula da su da dukkanin abin da ke faruwa a cikin rayuwarsu. Me yasa ba za a yi wannan tsarin ba? Tsawon shekaru dai ilimin addini, especially a ɓangaren almajiranci, ana yin shi a arewacin Najeriya, sannan kuma ya ƙi canjuwa daga inda yake faruwa, sai dai ana turo ƙananan yaran da ba su cancanta a ce an turo su sun yi karatu a wannan age ɗin nasu ba, kuma a bar su nemo wa kansu ruwan wanka, abinci, su wanke kayansu, kai komai su za su yi wa kansu a wannan age nasu da ya kamata a ce ana kula da su, amma kuma sai a yi watsi da su. Amma sai dai a kalaman shi da ya bayyana cewa wasu daga cikin almajirai ne ke komawa 'yan ta'adda, sam bana tare da shi, saboda mafi yawancin abin da ke faruwa Fulani su suke yin ta'addanci a Najeriya, ko kuma dai ka ga mutum son zuciyar shi ya kai shi yin ta'addanci a Najeriya, da kuma rashin kuɗin abin da mutum zai rayu yakan iya haɗa kai da 'yan ta'adda domin aikata wani mummunan laifi. Su kansu shugabannin suna da gagarumin laifi da suka aiwatar. Sun matsa rayuwar ɗan Najeriya, sun ƙaƙaba mai talauci ta ƙarfi ta yaji, sannan kuma an juyo ana ganin cewa shi ne matsalar kanshi da kanshi, bayan waɗannan shugabannin da suke lulluɓe su ne matsalar mu gaba ɗaya Najeriya, domin su ne suka ƙaƙaba talauci ta ƙarfi ta yaji, suka mai da rayuwarka dole ne sai ka roƙi wani abu domin za ka same shi, suka mai da rayuwar ta zama kasance mai wahala sosai, duk da cewa muna da arzikin da ya kamata a ce Najeriya ta kasance ƙasa mai sauƙi, har wasu na iya shigowa neman kuɗi a cikinta, amma sai ya zamana mu muke fita mu je wasu ƙasashen mu nemi kuɗi. A da mu ake shigowa neman kuɗi a ƙasarmu, a yanzu kuma mu muke fita mu je mu nemi kuɗi. Wannan lalacewa ne da kuma rashin ci gaba da wasu daga cikin shugabanni, especially mulkin dimokuraɗiyya, ya kawo wa Najeriya gaba ɗaya. To dai Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana ƙarshen irin wannan matsaloli da ke faruwa a ƙasar tamu gaba ɗaya.